Sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kiyaye halcen shi a ranan Arfa, duk wanda ya kiyaye idaniyan shi a ranan Arfa, duk wanda ya kiyaye kunnin shi a ranan Arfa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah zai gafarta maka zunubanka tun daga ranan Arfan nan har ya zuwa shekara mai zuwa. Allah zai gafarta maka dukkanin zunubanka, in ji manzan Allah. Annabi Muhammadu wata rana ya fito cikin sahabbai yake cewa a cikin aljanna kai akwai wani kyakkyawan gida, akwai wani gida mai daraja, akwai wani gida mai martaba, wanda wannan gidan an gina shi ne da dinari, an gina shi ne da yaƙutu, an gina shi ne da murjani, an gina shi ne da azurfa. Wannan gidan yana ƙyalƙyali, yana falfali, yana haske fal fal fal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masahabbai wannan, sai sahabban Annabi Muhammadu suka ce, ya Rasulallah, wannan gidan shi ko na wane ne? Sai sahabbai suka ce, sai Annabi ya ce masahabbai, wannan gidan gida ne wanda Allah ya tanajinsa ga dukkanin wanda ya yi azumin ranar Arfa, in ji manzan Allah. Allah ka ba mu dama, ka inganta mu da lafiya, mi wannan azumi wanda za a yi shi a gobe Asabar. Allah ka taimake mu da taimakonsa. Allah ya buɗa mu al'umman manzan Allah sallallahu.